Dr. Abu Dahiru ya yaba wa jami'ar jihar Gombe bisa shirya wannan baje koli, yana mai cewa hakan zai ƙarfafa wa matasa masu bincike su fito da sabbin dabaru da za su taimaka wa wurin ci gaban ƙasar nan. A nasu jawabin, mataimakin shugaban jami'ar jihar Gombe, Farfesa Sani Ahmed Yauta, ya ce an shirya baje kolin binciken kimiyya ne domin nuna irin ƙarfin jami'ar a fannin bincike da kuma yadda sakamakon bincike ke taimakawa wurin magance matsalolin al'umma da bunƙasa ci gaba. Shi ma mai kula da ofishin kare haƙƙin mallakar fasaha ta canza fasaha na jami'ar kuma wanda ya jagoranci shirya taron, Suleiman Muhammad, ya bayyana baje kolin binciken kimiyyar a matsayin wani muhimmin shiri da zai ƙara ƙarfafa binciken kimiyya, ƙirƙire da bunƙasa fasaha a jihar Gombe. Baje kolin kimiyya na jami'ar jihar Gombe na shekarar 2026 ya haɗo kan malamai masu bincike, ɗalibai da masu ƙirƙire-ƙirƙire, inda suka baje kolin sakamakon bincikensu da sabbin fasahohi. Mahalarta taron sun bayyana fatan cewa ƙarin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da cibiyoyin ilimi zai ƙara bunƙasa ƙirƙire-ƙirƙiren binciken kimiyya da ci gaba mai ɗorewa a jihar Gombe da Najeriya baki ɗaya. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga Gombe a Najeriya.
Jami'a huruminta ne ta yi bincike, ta fitar da sakamakon bincike domin mu kuma mu haɗo, mu kirawo mutane a yi haɗaka yadda za a bunƙasa abin da aka samo daga wannan binciken.
Dr. Abu Dahiru ya yaba wa jami'ar jihar Gombe bisa shirya wannan baje koli, yana mai cewa hakan zai ƙarfafa wa matasa masu bincike su fito da sabbin dabaru da za su taimaka wa wurin ci gaban ƙasar nan. A nasu jawabin, mataimakin shugaban jami'ar jihar Gombe, Farfesa Sani Ahmed Yauta, ya ce an shirya baje kolin binciken kimiyya ne domin nuna irin ƙarfin jami'ar a fannin bincike da kuma yadda sakamakon bincike ke taimakawa wurin magance matsalolin al'umma da bunƙasa ci gaba.
Kuma mun yi shi ne saboda mu fito da ababen da muke yi a university, a research da muke yi, saboda mu yi solving societal problem.
Shi ma mai kula da ofishin kare hakkin mallakar fasaha ta canza fasaha na jami'ar kuma wanda ya jagoranci shirya taron, Suleiman Muhammad, ya bayyana baje kolin binciken kimiyyar a matsayin wani muhimmin shiri da zai ƙara ƙarfafa binciken kimiyya, ƙirƙire da bunƙasa fasaha a jihar Gombe. Baje kolin kimiyya na jami'ar jihar Gombe na shekarar 2026 ya haɗo kan malamai masu bincike, ɗalibai da masu ƙirƙire-ƙirƙire, inda suka baje kolin sakamakon bincikensu da sabbin fasahohi. Mahalarta taron sun bayyana fatan cewa ƙarin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da cibiyoyin ilimi zai ƙara bunƙasa ƙirƙire-ƙirƙiren binciken kimiyya da ci gaba mai ɗorewa a jihar Gombe da Najeriya baki ɗaya. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga Gombe a Najeriya.